الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 7 ga watan Ramadan, hijira 1443, daidai da 8 ga watan 4, 2022, a wannan masallacin Juma'a na 13 a nan anguwar Jeka da Fari Kudu a garin Gombe, bisa kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan marubucin wannan littafi da ke gabanmu, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya wa iyayenmu gafara, mata da maza da suka gabata, Allah ya yafe musu. Mu kuma an ta mu tazo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya taimaki jagororin mutum daga kan shugaban majalisar malamai ta kasa, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe da muke wakiltansa a nan ne yanzu haka yana jihar Kebbi, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, Allah ya dawo da shi lafiya, da sauran malumanmu da suka tafi wurare daban-daban. Muna nan a cikin Suratul Anbiya'i, inda mun ajiye kan aya ta 17, za mu ci gaba kan aya ta 18 zuwa yadda Allah ya nufa mu kai, in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
وله
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Idan ba a manta ba, jiya muna magana akan waɗanda suke suna ɗaukan addinin Allah abun wasa ne, amma Allah ɗin ya musu gargaɗi cewa inda Allah zai riƙe abun wasa, to da ya riƙa a wurinsa. Ma'ana, abun wasan da Allah zai riƙa, da Allah ya riƙi mata kuma da ya riƙi ɗa. To amma saboda shi Allah bai da ɗa, bai da mata, shi lam yalid wa lam yulad, kuma a siffanta Allah da ɗa, to girman laifin ya kai inda ya kai. Amma mutum a ce bai da ɗa shine yake ganin nakasu. Kuma shi Allah, anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba. Ta ya za a yi a ce ma Allah yana da ɗa bayan Allah bai da mata? Kaga shi Allah bai da mata, bai da ɗa, bai da mai taimako, baya bukatan agajin kowa. To idan ya zama Allah wayannan duk bai da bukatan su, to komi nashi ne kenan. Shine walahu man fis samawati wal ard. Wannan lamu tamlik ne, ma'ana duk abun da ke cikin sammai da duk abun da ke cikin kasai, mulkan wa abidan lillahi wahda. Mulki ne na Allah, bayi ne na Allah, tasarrufat nasu yana hannun Allah, motsinsu na hannun Allah, ajalinsu na hannun Allah, rayuwansu na hannun Allah. Idan ya zama Allah shi kaɗai yake da wannan sifa, to duk wanda ba wannan ba sunansa abdu, sunansa bawa. Shi yasa kuskure ne mutum ya yi tunanin zai jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wani abu na bauta ko min kankantansa. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Idan da Allah maɗaukacin sarki mai rahama yana da ɗa, manzon Allah ya farkon masu yin bauta. Idan ya zama manzon Allah shine farkon bawa, yana cikin ulul azmi minar rusul, a cikin ulul azmi minar rusulin babu sama da shi, to ashe kenan manzon Allah ba abin da za a jingina masa na bauta, shi ma abdun ne min ibadillahi, bawa ne daga cikin bayin Allah. To duk abun da kenan, mala'ika Jibril ne babba cikin mala'iku, manzon Allah ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babba cikin manzanni, wa'inda Allah su ne da hannunsa na kun yakunu, a irin Annabi Isa, irin Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Girman sammai da abin da ke ciki, aljanna ne, wuta ne, matan hurul ini ne, duk.
Dukka waɗannan mulki ne na Allah, ba wanda yake da mulki akan su sai Allah. Walahu man fis samawati wal ard. Ba a ce walahu ma fis samawati ba, saboda nan in ji malamai taglibun ne lil aqil, wato an rinjayar da masu hankali ne. Walahu man fis samawati, yanzu duk waɗanda suke cikin sammai, aga mala'iku suna sama, to sai aka rinjayar da su, ba a ce kuma wa ardi ba, walahu man fi samawati wal ardi. Duk wa'annan al'uqala da ke cikin sama dukkansu mulki ne na Allah, bayi ne na Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sama babu wani wajen da za ka sa yatsa face ka samu mala'ika na ma Allah sujjada ko yana ruku'u. Kenan su ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa aure, ba su da sha'awa. Kaga sai ibada zalla. Amma wa'annan duk abin da na faɗa mu kuma muna da su. Akwai ci, akwai sha, akwai aure, akwai sha'awa, akwai bacci, akwai gajiyawa, amma mala'iku ba su da wannan. Kenan in kowa ya ƙi ya bauta wa Allah ma yayi a banza, dan ga mala'iku suna yi. Walahu man fis samawati wal ard wa man indahu, da kuma waɗanda suke wurin Allah. Su waye suke wurin Allah? Su ne mala'iku. Fa in istakbaru falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu bil laili wan nahar wa hum la yas'amun. Idan ma mutane sun yi girman kai wajen bauta ma Allah, to waɗanda suke wurin Allah ɗin su ne mala'iku. Ya nuna mana mala'iku suna wurin Allah da nassin Qur'ani. To amma kasancewar mala'iku suna wurin Allah, shin suna ganin Allah? Abinda malamai suka yi magana kenan. Mala'iku suna wurin Allah, shin suna ganin Allah? To magana mafi rinjaye shine mala'iku ba sa ganin Allah. Kun gane ko? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Anas ibn Malik wanda Tabarani ya kawo, ya tambayi mala'ika Jibril, ya ce mala'ika Jibril, hal tara rabbuka? Kana ganin ubangijinka? Annabi ya gaya wa mala'ika Jibril. Qala baini wa bainahu 70 hijaba. Yace tsakanina da shi akwai hijabi 70. A ɗaya riwayar watan 70,000 hijaba, hijabi 70,000. Sai ya ce law kashafa adna minha la ahtaraktu. Da idan Allah ya yaye ƙaramin cikin su sai in ƙone saboda haske. Ya nuna mala'ika Jibril ma baya ganin Allah kenan, amma yana jin saƙon Allah. Shi yasa wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina la hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Lokacin da Allah zai yi wahayi, idan ya gaya wa mala'ika Jibril wahayi, sai duk mala'iku su razana, su buga fuka-fukai. In mala'ika Jibril ya buga fuka-fuki ya attention, duk mala'iku kowa sai ya firgita. Idan suka firgita, lokacin da Allah ya gama yin wahayi ya gaya mala'ika Jibril saƙon da zai kai, sai tsoron in Allah ya yaye musu, sai ma za qala rabbuna ya Jibrilu? Jibrilu, me Allah mu ya ce, me ubangijinmu ya faɗa? Saboda lokacin sun kidime, sai ce ubangiji na ya faɗi kaza da kaza. Sai su ce lalle Allah ya faɗi gaskiya. Yau ba sa ganin Allah kenan. Wannan yake nuna idan mala'ika Jibrilu bai ga Allah ba, waye isa ya ga Allah? Jama'a akwai? To yanzu masu garajin cewa suna ganin Allah, kaga ya ƙarya suke. La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Ba ganin da yake iya riskan Allah. Allah shi ke ganin kowa, amma ba wanda ya sai ce ya ga Allah. Za ka ga wasu masu garaje, ina taɓa gani wani dattijo da ya ce min ya ga Allah. Na ce bai gani ba, ya haye ya komun. Mun na san wallahi bai gani ba, wallahi tallahi bai gani ba, amma ya dage. Kuma abin mamaki, aka gama rigimar da ni da shi muka hau Delta akan buhunan gyada za a tafi kasuwar kauye, amma wanda ya ga Allah fa a bayan Delta. To kaga Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusuli.
Annabi Musa nan Allah yana magana da shi, amma duk da haka Allah ya ce Musa ka zo. Annabi Musa ya bi ya dinga tacewa, yana tace ɗaya bayan ɗaya, sai da ya samu mutum 70 waɗanda ya yadda da su 100% a cikin Banu Isra'ila. Waktara Musa qaumahu 70 rajulan limikatina. Ya je sai Allah ya fara wahayi, Annabi Musa ka yi kaza. Annabi Musa yana ji, sai Allah ya ji yadda su maganar. Da aka gama wahayi sai suka ce Musa ka ce ya fito mu ganshi ma inda gaske ne. Wai Allah ya fito su ganshi. Suna faɗin haka sai Allah ya kashe su duka. Ya Annabi Musa hankalinsa ya tashi, ya ce wa'azi ya ƙare yanzu ai. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah, wawaye su yi abu ka halakar da su, yanzu in na koma in yi wani wa'azi kuma? Na zaɓo 70 na zo na kashe su, wani wa'azi ya rage kuma yanzu janye? Law ita ahal min qablu wa iyaya, ni ma a kashe ni kawai ba komawa. Da ya roki Allah sai Allah ya tausaya wa Musa, sai ya rayar da su a suna kallo ba a tare ba. Ba tunda an kashe su a tare da sai a tare su a tare. Sai Allah ya tada wannan yana gani, Allah ya haɗa kaza, ya haɗa kaza, a haɗa gaba, ya yi numfashi, ya motsa, a tada wani yana kallo ana tada wani, sai da aka tada 70 duka. Sai ya ce ku tashi ku tafi. Suna zuwa da Allah ya ce, da Annabi Musa ya ce Allah ya ce kaza, suka ce in a faɗi gaskiya muna wajen fa, ko kana so ka ce mu ba ma ji ne? A faɗi gaskiya Musa. To abin da yasa aka kashe sun ce bari su ga Allah. To Annabi Musa sai ya ga ai shi Allah na magana da shi, sai ya ce rabbi arini anzuru ilaik, ya Allah ni ma ina dan so a dan buɗa mun man samu in ganka. Allah bai ce mar yayi laifi, amma ya ce lan tarani, ba kai saka ganni ba Musa, walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ga dutsen Turu Saina, kalle shi, in ya tabbata bai ruguje ba za ka ganni. Kawai Annabi Musa ya koma ya tsira wa dutse ido, yana kallo haske cikin hasken Allah guda da ya bayyana, dutsen ya ragargaje, Musa ya faɗi a sume. Da ya farfado sai ya ce subhanaka tubutu ilaika, ya Allah na tuba, ba zan sake ba. To amma sai ga wani malami daga Nijar, da ina da ƙasar ɗin iri mai zaren nan, yana cewa shi yana ganin Allah. Ya ce Musa baka da zikiri, baka da wuridi, ka ce zaka ga Allah baka da wuridi irin namu. Wallahi abin da yake faɗa kenan. Kana so ka ce shi wannan yafi Annabi Musa kenan? Haka wayannan bata ne. Wani zikiri kake da shi, wani wuridi kake da shi da zaka ga Allah kai? Zai yiwu? Wallahi har a lahira ba a ganin Allah. Idan ka ga mutum ya ga Allah a lahira, shiga aljanna ne. Amma a filin hisabi, a'a, sauti ake ji. Da zaran an kira wane dan wane za a mar hisabi, ba cewa suna na iri ɗaya da na wane, ba cewa ko ku ƴan nawa ne, in an kira ka kasan kai aka kira. Idan aka kira, malamai suka ce mutum za a kira shi a mar hisabi, zai sa gwiwansa a ƙasa, ya riƙe ƙirji, ya sunkuyar da kai, ƙarshen ƙasƙanci kenan. Sai a kira haƙƙin Allah ya isa, a zo a karɓa, a karɓi abin da za a yi, sai a yi wa mutum hisabi, amma ba zai ga Allah ba, don ganin Allah rahama ne. In ka ga mutum ya ga Allah ya shiga aljanna ne. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira. Wasu fiskoki za su cika da haske da ni'ima dan za su ga Allah, amma a filin alkiyama ba za a ga Allah ba. Sai an shiga aljanna an gama morewa, sai Allah ya zo wa 'yan aljanna sai ya ce salamun alaikum ya ahlal janna. Ba nan duniya an kawo da mutum sai ka ce assalamu alaikum ba, ba amincin Allah ya tabbata a gare ku ba. To yau Allah ne ya ce salamun alaikum ya ahlal janna, sai kowa kansa ya kulle ya gagara ba da amsa. Allah ya ma sallama, me zaka ce? Sai Allah ya yi wa mutane ilhama, sai ya ce su ce salamun qaulan min rabbir rahim. To anan ne sai Allah ya yaye wannan hijaben, sai a ga Allah ido da ido. To sai mutum ya ji ashe aljanna ma ba daɗi, ashe ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Jama'a mun gane wannan? To ashe kenan wa'ancan duk dirkaniya ne. To wa man indahu, hatta mala'iku da suke wurin Allah ba su ganin Allah ne, amma suna yana ba su umarni, suna aikata duk abin da ake yi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, su ba sa saba ma Allah.
Wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai a wajen bautan Allah. A da mai girman kai a wajen bautan Allah shine wanda an ce masa yayi sai ya ki, da shi shedan ya fara yana ga ya zai yi kaza, sai yayi girman kai. Sai Allah ya ce fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas sagirin. Inda kai girman kai, aljanna ba gidan masu girman kai ba ne, ka fita kana makaskanci. Ashe a ce yi ibada kai ya nuna baka da girman kai. Ka ƙi yin ibada yi wa Allah girman kai ne. Shi da ya baka numfashi ya ce bauta mun, ka ce a'a. Ya baka rayuwa, ya baka ci, ya baka sha, ya baka 'ya'ya, ya baka muhalli, duk wannan ya ce bauta mun ka ce a'a. To akwai girman kai da ya wuce wannan? Babu. Su mala'iku a'a, la yastakbiruna an ibadatihi wala yastahsirun. Sannan ba sa cewa mun gaji. Wai anya ba zai yi ridda ba ko sai bayan azumi. Na ce to wannan ya zama mahaukaci kenan. Jama'a, wani ya zo daga Kano ma sai ya ce ashe nan a cikin daɗi muke. Wani yana mun waya daga Kebbi ya ce ai nan ba azumi muke ban kwatanta da can. To wata in ka tsallaka Nijar ya fi nan. Ashe yin ibada a tsakiyar zafin ranar ladanta ya fi na wanda bai kai haka ba. Yaya za ka yi da ƙasar da suke yin azumi awa 22? Akwai ƙasar da suke azumi awa 22, malam. Iya daren su awa 2 ne. Su su ce me? Mu da muke azumin awa 13, ba ma wuce awa 13 azumin mu fa, awa 13, 14. To akwai masu yin 22. Su su ce me? Ko sanyi ake yin mutum ya awa 22 yana azumi ya kai labari ne? Kaga koken nan ba shi ba namu ba ne. Sannan mu abubuwan mu da sauƙi. Yanzu juma'a fa daga yau sai wata, sai an yi kwana 7 kafin a sake dawo juma'a. Ba sauƙi aka ba mu ba? Sai aka ce sauran salloli kowa ya anguwansu. Kamsu salawat daga kayi asuba sai ka samu awa ya kai wajen 5 kafin ka yi azahar. Kuma gaba ɗaya a minti 10 za ka iya yi. Aka sake baka gab, aka ce yi la'asar, aka sake baka gab. Duk me jama'a, wannan ba hutu ake ba? Hutu ake yi. Amma sai ga mutum ya zo ana ta fama da shi, wayyo Allah ya shiga uku. To mala'iku ba sa hutu. Amma mu duk abin da muke yi, kai mu musulunci baya son mu yi abin da ba hutu ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo masallaci, ya ga igiya an rataya, ya ce igiyan waye? Aka ce wance ce, kwana sallah take, in ta ji gyangyaɗi ya kama ta sai ce hangin ɗin wuyanta, in ta ji za ta faɗi in ta haka sai ta farka. Manzon Allah ce ku tsinke min igiyan nan, kada wani ya kuskure yana ibada ya gaji ya ci gaba da ya kwanta ya huta. Ya ce in mutum yana ibada ya gaji zai koma yana zagin Allah bai sani ba. Ba sauƙi aka ba mu ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da wani mutum, bai sake haɗuwa da shi ba sai bayan shekara. Da ya haɗu da shi ya ce ya Rasulullah, ka gane ne? Ce ina na gane ka kuwa? Ya ce ni ne wanda muka haɗu bara muka yi kaza da kaza. Ya ce ya aka yi ka koma karmami haka, ka lalace kamar wanda ka yi jinya? Ya ce tun bara da muka rabu da kai har yau ba rana ɗaya da ban yi azumi ba. Manzo Allah bai yabe shi ba, ya ce sum shaharar sabri, ka azumci watan haƙuri kaɗai shine Ramadan. Daga nan in ka ga dama kana yin uku a cikin wata. Ai ibada ya manzo Allah ya ce masa kul. Manzo Allah ya ce duk wanda yake azumi kullum la sama man samal abad, duk wanda kullum sai yayi azumi Allah ba ruwan shi da shi, dan kayi ɗauki abun yayi yawa. Jama'a, ya nuna addinin mu akwai hutu kenan, ashe akwai sauƙi. To mala'iku su ba sa hutawa. Wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wala yastahsirun, su ba sa huta, kullun cikin ibada suke. Allah ka datar da mu.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Bayan mala'iku ba sa cewa sun gaji, yusabbihuna al-laila wan nahar, suna yi ma Allah tasbihi dare da rana. Wani zai ce to suna ma Allah tasbihi dare da rana, ana mala'ikun da suke sama, ma'ana dare da rana duk rayuwa ɗayan biyu ne. Matuƙar akwai rana akwai wata, to akwai dare akwai rana. Amma in an je lahira shine aikin wata ya ƙare, aikin dare ya ƙare. Ba dare wana ba rana ba wata a lahira.
Shi yasa abin da zai haskaka aljanna shine al'arshin Allah. Ba a da bukatan irgen kwana nawa muka yi a lahira, dan ba azumi za a yi ba, ba za a tambaye ka shekarunka nawa ba, ba za a ce kwananka nawa ba, ba za a ce shekaransa nawa da rasuwa ba, ba ta kaba za a yi ba, ba suna za a yi ba, a'a, zama ne na jin daɗi. Rana ta gama aikinta, wata ya gama aikinsa. Me yasa Allah ya ware wannan abun? Bai ce suna sujjada ba duk da girman sujjada, bai ce suna ruku'u ba duk da girman ruku'u, bai ce suna karanta Qur'ani ba duk da girman karanta Alqur'ani, sai ya ce yusabbihuna al-laila, suna ma Allah tasbihi. Saboda tasbihi babban abu ne. Hadisin Muslim ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim sau 100, don an zo filin alkiyama ba wanda zai kai yawan ladanka sai wanda ya sama da 100. Saboda me? Tasbihi babban abu ne. Shi yasa wani mala'ika in yayi ruku'u sai ya ce subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Ta tasbihi. To kai ma ba abun da ake so ka yi fiye da tasbihi. Kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wasu kalmomi guda biyu suna da sauƙi akan harce, Allah yana son su, suna nauye mizani, shine subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi sallan asubahi, Aisha tana ta azkar tun daga sallan asubahi har rana ta fito. Yazo ya same ta ya ce tun asubahi kike azkar har rana ta hudo, ni kuma na faɗi abubuwa guda biyu ya ninninka naki ninki ninki ba iyaka. Tace me ka faɗa? Yace na ce subhanallahi adada khalqihi wa midada kalimatihi wa zinata arshihi wa rida nafsihi. Nayi wa Allah tasbihi yawan kalmomin Allah. Ya Allah, na maka tasbihi yawan tawadar da za a rubuta kalmominka. Ya Allah, na maka tasbihi yawan adon al'arshinka. Ya Allah, na maka tasbihi yawan yanda ka yadda. Bai wuce nata ba jama'a. Tasbihi yayi. Shi yasa a duk Qur'ani in ka bi zaka ga duk wajen tasbihi Allah yana yabo. Na yabon Annabi Dauda, inna sakharnal jibala ma'ahu yusabbihina. Na hore masa duwatsu ma suna tasbihi. Idan Annabi Dauda ya ce subhanallah, sai a ji dutse ya ce subhanallah. Wattaira mahshura kullun lahu awwab. Tsuntsu in yayi tasbihi, tsuntsu sai yayi tasbihi. Mala'iku da suka tashi za su gaya ma Allah, suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Allah, ga mu muna tasbihi, zaka kawo waɗanda suke wasa da tasbihi? Me yasa? Sun san girman tasbihi, sun san abin da Allah yake so a masa tasbihi. Bishiyoyi tasbihi suke kai. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ko meye da ka gani a duniya yana subhanallah, subhanallah. Isa likita ya zo ya ce ya Rasulallah, zan kashe kwado, akwai abin da zan ɗauka a jikinsa na yi magani. Sai ya ce la taqtulhu fa innahu yusabbihu Allah. Ce kar ka kashe shi, yana yi wa Allah tasbihi. Kwado in ka gan shi yana kwakwa ɗin nan, yana ta tasbihi ne ma Allah. Isa wani cikin magabata a bayan gidansa akwai tafki. In dare yayi ya ji kwaɗi suna kuka, sai ya taso ya ja kafar wandonsa, sai ya sa su a cikin ruwa, ya ci gaba da tasbihi har safiya. Ya ce kwaɗo da ba hisabi a kansa ya kwana yana tasbihi, ni da Allah zai tambaye ni in kwana ina bacci? Amma kai kuma in kwaɗo ya dame ka, sai ka ɗauki dutse ka jefa, sai ka sake shiga bargo don kafin nan sun ɗan yi shiru. Ko ba haka ake ba? Komi da ka gani yana tasbihi. Rana da wata, wa kullum fi falakin yasbahun, tasbihi suke. To idan ya zama komi yana tasbihi, malamai suka ce bishiyoyi na tasbihi. To an yi saɓani, shin duk abu mai rai ne yake tasbihi ko wanda bai da rai ma na tasbihi? Malamai wasu suka ce abu mai rai ne ke tasbihi. Sai meye dalilin ku? Suka ce hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wuce makabarta, sai ya ce innahuma la yu'azzabani wa ma yu'azzabani fi kabir. Ya wuce wasu kabari guda biyu, sai ya ce wa'annan ana musu azaba. Sai ya ce amma ba babban laifi ne yasa ake musu azaba ba. Sai ya ce kai, babban laifi ne.
Ya ce ɗayansu aikinsa annamimanci, haɗa wuri, ɗan sarƙafa mutane rikici. Ɗaya kuma aikinsa baya asaltu wan natru, ko dai wasu su ce baya ɓuya in zai yi fitsari, wasu kuma su ce a baya kaɗewa lokacin da ya fitsari. Sai Annabi sai ya samu itacen dibino ɗanye, sai ya yaga shi, sai ya kafa akan wannan kabarin, sai ya kafa a wannan kabarin, sai ya ce Ubangiji na zai sauƙaƙa musu azaba kafin wa'annan itatuwan su bushe. Kaga ya nuna ɗanyu ne kenan. Ashe ɗanyen ice yana tasbihi. Wanda ya shuka bishiya a gidansa, bishiyar tana tasbihi, kaga ya samu lada kenan. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ko busasshen abu ko bai da rai yana tasbihi. Sai meye dalilin ku? Suka ce ga manzon Allah ya ɗauki yashi, yashi yana ɗanye ne, sai aka ji yashi yana cewa subhanallah. Sahabbai sun ji wannan, wayanda duk suke wurin sun je, ga yashi yana ma Allah tasbihi. Da wannan ne ma wasu malamai suka ce ashe kenan bai kamata mutum ya hau abun hawa in dai ba tafiya yake da shi bai zauna a kansa yana hira. Kace ba za ka hau jaki haka kawai ka zauna kana hira ba, don jakin a lokacin yana ma Allah tasbihi, kai kuma kana hiran duniya. Doki na tasbihi, kana hiran duniya. Sai wasu waɗanda suka ce ko abun da bai da rai yana tasbihi, kace kenan ba za ka hau kan kasiyar ka ka zauna ka ta hira ba. Tana tasbihi ma Allah, kai kuma kana ta hira kawai. Mun gane ko? To mu koyi tasbihi, mu koyi tasbihi. Subhanallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Duk abun da yana da limit a shari'a, to zaka iya da dutsi, zaka iya da yatsa, zaka iya da carbi. Kun gane? In kai sallah zaka yi subhanallah, menene, walhamdulillah, wallahu akbar, kana iya da yatsu, kana iya ka irga da duwatsu, kana iya da carbi. Saboda wannan yana da iyaka 99, ba iyaka, ba ketarawa. Duk abun da a shari'a manzon Allah ya ce kaza za a yi, za ka iya da abun irge ko da kakileto ko da wannan abun da ake dannawa. Rike carbi ba bid'a ba ne, mutum zai iya rikewa. Amma duk tasbihin da ba shi da iyaka, to ba sai kai amfani da carbi ba. Jama'a mun gane? Yanzu kawai zan zauna ne in ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, zan ta la ilaha illallah, zan ta la haula wala quwwata illa billah. To nan ba sai na riƙe carbi ba, dan shi wannan mutlaki ne. Amma muqayyadi shine ake irgawa, amma mutlaki ba sai kai amfani da carbi ba. Dan haka zaka ga wasu ana meeting, ana majalisa, mutum yana riƙe da carbi yana ta ja. To yanzu hira kake yi ko hiran kake sauraro ko carbin kake ja ko me kake da? Amma shi wannan tunda bai da limit, to ba sai kai amfani ba, dan ba a bukatun irgawa. Duk abin da kai ba sai ka irgawa Allah na yi kaza ba, Allah ya irga. Da haka sai ka yi ta yi, in ka gaji ka rufe baki, in ka ji ka kwanta. Jama'a mun gane wannan? To mu koyi tasbihi, mu yawanta yin tasbihi. Yin tasbihi na sa mutum zuciyarsa ta yi ƙasa ƙasa, na sa zuciyar mutum ta yi taushi. Amma in mutum baya tasbihi, to kusan Allah ba ruwan shi da shi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Idan da mutane kaf duniya ba za su yi tasbihi ba, a'a, to mala'iku suna yin tasbihi, dabbobi na yin tasbihi, ƙwari na yin tasbihi, da sauran abubuwa gaba ɗaya duk suna ma Allah tasbihi. Dan ɗan adam bai yi ba, bai cutar da Allah da komai ba. Mun gane ko? Allah Ubangiji ya ganar da mu. Yusabbihuna al-laila wan nahar, suna yi ma Allah tasbihi dare da rana. Sai aka gabatar da dare. Me yasa? Saboda yi na daddare yafi muhimmanci, saboda yafi wuya. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Duk ibada ta dare Allah yafi son ta, saboda ba kowa ne yake iya tashi ba, saboda da daddare Allah yana saukowa sama ta ɗaya, dan lokaci ne da ke da wahala. Yanzilu rabbuna subhanahu wa ta'ala hina yabqa sulusul layli al-akhir fa yaqulu man yad'uni fa astajiba la. Duk idan ɗaya bisa na dare ya rage, sai Allah ya sauko ta mata ɗaya cewa zai roƙi an amsa masa. Ko ka tayi sai shedan ya ce koma, sai ka koma. Ko alal ya ta da kai sai ka kashe shi, ka yi tsaki kuma kai ka saita ka koma, sai da safe kuma ka cije yatsa. To yin ibadan dare babba ne, yin hadda da daddare babba ne, yin karatun dare babba ne. Ya fi nitsuwa, ya fi zama a kayi, ya fi girman lada, saboda lokaci ne da ke da wahala. Shi sa Allah ya ce yusabbihuna al-laila wan nahar. Wanda bai samu yayi da daddare ba zai iya yi da rana ma.
Sai Allah ya ce su mala'iku la yafturun, ba sa daga kafa akan yi su ce sun kosa. Amma mu fa, da Allah, wa yake yin tasbihi awa 24? Wa yake yin istighfari awa 24? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya ayyuhan nasu tubu ila Allah wa astaghfiruhu fa inni atubu ila Allah wa astaghfiruhu fil yawmi 100 marra. Ya ce, ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku yi istighfari, ina istighfari sau 100. Manzon Allah bai saba ma Allah, ina astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ila Allah, sai yayi sau 100 a rana. Yayi tasbihi, yayi takbiri, yayi tahmidi, yayi tahlili. Manzon Allah ya ce 100, kaga ba awa 24 yake ba kenan. To amma mu ba sai mutum yayi wa'annan da ba, yayi daidai gwargwado, kai da safe, kai da yamma. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Kai tasbihi in ka tashi da safe, kai tasbihi da yamma ma, kai tasbihi da daddaren ka zo kwanciya, kai tasbihi, ya wadatar da ikon Allah. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, ba sa kosawa wajen yin tasbihi, kullun suna cikin tasbihi. Allah ka samu cikin masu yin tasbihi. Ka karanta? Amittakazu alihatan min al-ardi, ko dai sun riki wasu abubuwan bauta ne a ban kasa. Kenan wannan kada yana nuna mana Allah na sama. Amittakazu alihatan min al-ardi, ko sun riki wasu abubuwan bauta ne a nan kasa. A'a, wa huwa alladhi fis sama'i ilahun, huwa al-ma'budu fis sama' wa fil ardi ilah. Waɗanda suke fassara wannan wajen da son zuciya cewa Allah ce wa huwa alladhi fis sama'i ilahun, ai shine Allah a sama kuma shine Allah a kasa, ba haka ake nufi ba. Allah kan yana sama, ma'ana al-ma'budu fis sama'i, al-ma'budu fil ard. Shi ake bautawa a sama. Duk mai bautan Allah a sama, Allah ke bautawa. Duk mai bautan Allah a ƙasa, Allah da ke saman shi yake bautawa. Ba wai Allah yana ƙasa Allah na sama ba, gaskiya ba ne wannan. Allah yana sama ne. Kun gane ko? Allah na sama. Duk wanda kaji yana tawilin cewa Allah na ko ina, to wannan bai san ma Allah ba, bai san nassin Alqur'ani ba, bai san nassin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk nusus na Alqur'ani sun tabbatar da Allah na sama ne. A amintum man fis sama'i an yaksifa bikum al-arda? Kun aminta wanda ke sama? Wa ke sama? To Allah ya ce yana sama, sai wani ya ce Allah na ko ina. Yanzu Allah na can garin, Allah na can garin, Allah na can gari. A ilimin Allah na ko ina dai. Yanzu don Allah, idan aka kamo gidan TV, kai kamo Saudi Qur'an, yin Saudi Qur'an ɗin nan tana ko ina? Eh, a channel din suka kamo, amma guda ɗaya ne. Ka kamo ne can tashan su ne, can tashan ka kamo ne a TV ka. To wannan a duniya ma kenan. To ilimin Allah ne ke ko ina, amma Allah kan na sama. Daka Allah yana saman al'arshinsa, yana ganin bayinsa, tasarrufat duka nasu yana gani. Kuskure ne mai girman gaske, kuma babi ne na karya aƙida mutum ya ce Allah na ko'ina. Babi ne na karya aƙida mutum ya ce Allah yana ƙasa. Amma ai kun ji can, yanzilu rabbuna subhanahu wa ta'ala, Allah yana saukowa sama ta ɗaya, yana hawa aka ce ko yana saukowa? Wanda yake saukowa zo sama ta ɗaya, da yana ina kenan? Yana sama can. Ba an ce Allah yana hawa sama ba. Jama'a, mun gane wannan? Wannan shi ake ce ma aqida. Wannan kuma idan mutum aka samu saɓani da shi a wannan, sai yayi gefe, kai gefe, eh, kai gabar, yayi yamma. Dan babin aqida ba sanya, ba wasa, ba daga kafa, ba mutunci. Mun gane? Sauran abubuwa duk da sauƙi, amma aqida ba annabin da yawa aqida sauƙi. Dan haka in wani ma daga baya zo ce zai yi wa babin aqida sauƙi, to da wasa yake. Babu annabin da yayi wa babin aqida sauƙi, har Annabi Ibrahim, duk saukin sannan sai da ya ce inna bara'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Dan haka Allah yana tambayin su, amittakazu alihatan min al-ardi, yan suna rikan wani abun bauta kenan a kasa su bar Allah? Hum yunshiruna, su wa'annan abun bautan da suke riƙa, wai suna rayar da su ne? Suna iya ta da su? Suna iya ba su arziki? Ma'ana ba za su iya ba. Yanzu akwai wani wanda ya isa ya tada kai? To abun mamaki, yau wani ya je kabarin wani yana roƙonsa, amma mantuwan da ya yi, wanda yake roƙon ya mutu.
Kuma wallahi kowa a duniyan nan ba abin da ya fi tsoro fiye da mutuwa. Ko akwai abin da muke tsoro fiye da mutuwa? Duk ga mu muna masallaci muna nitse ko? Musulmi akwai wajen da ya fi masa nitsuwa fiye da masallaci? To yin abin tashin hankali ya zo, duk watsewa za mu yi a masallacin nan. Idan ka ji kana cewa ina wane, ka tsira ne. Tashin hankalin farko, kowa baya kula kowa. Idan ka ji ka je ina wane, to ka tsira ne. Ina dattijon nan da yake kusa da ni, tsira kai ma lokacin watsewa baka rungumansa ka tafi. Wani abun mamaki, lokacin da ake rigimanta da bama-bamai a Boko Haram, wani masallacin Juma'a can na yi nasiha satin da aka yi bom ɗin a masallacin Mai Martaba Sarkin Kano, aka kashe mutane, suka tada bom, wasu suka fito aka ta harbe harbe. To sati da ya zago, yan agaji gate uku kafin masallaci, kawai sai ga wani yayan ko a dubu ya zo ya fasa tsakiyar 'yan agajin nan ya wuce, ya sake fasa gate na biyu. Jama'a, me za a tunanin zai tayar? Bom. Ya zo na dab da masallaci, su ma ya doke su. Ya zo zai sa kafa ya shigo masallaci, wani ya biyo shi cikin agaji ya lafta mar sanda. To da aka ce ya shigo da bom, kawai na ga liman yana cikin kudu ba ta farko ya yi tsalle ya dira a gabana. To liman ya diro, ni sai in zauna? Ni ma sai na miƙe tsaye. To mu dai ba mu fita a masallaci ba, amma sama da rabin masallaci an dare an yi waje. Wallahi mu ma abin da muke jira kawai muna jira mu ji ɗau, kawai mun tafi. Daurewa muka yi ba mu fita ba. To abin da nake so in kai shine, akwai katanga ta yamma da masallacin. Wallahi mutane da suka je haura da ta ga sun mata yawa, sai ta faɗo da su rigijib. Sai wani ya danna ihu ya ce ya tayar mana a nan, sai aka sake darewa. To akwai wani ɗaya daga cikin malamai yana ma tafsiri, ya zo da ɗansa ƙarami. Wallahi bai san ina ɗan yayi ba, shi ma bai san ina yayi ba. Sai da aka koma gida yaron yake ce mamarsa, babanmu ya hankaɗe ni ya tsalle ya tafi. Ya ce ƙarya ne. Aka tace to tare kuka dawo? Ɗansa ƙarami wallahi wallahi bai san ina yake ba. To kana jin wanda zai sake ɗansa ƙarami zai iya ɗaukan babban? Ashe sai aka gane ‘yan kalare ne suka biyo wani ɗan kalare, ya ga la malja wala manja minhu illa masjid, ya ga bayi da matsera sai masallaci, sai aka ɗauka bom zai tayar, aka doke shi ana aka kama lasfika, jama'a a dawo, ba bom ba ne. Wani ya ce a sai sati mai zuwa ni da juma'a. Wallahi wani haka ya faɗa, ya ce wallahi ban da wannan juma'ar kam, ya yafe ta yau kam zai yi azahar. To kaga ashe kenan ɗan adam ba wanda ya isa ya masa sai Allah kaɗai. To shine Allah yake tambayar su, sun riki wani abun bauta ne wanda zai tada su? Ba wanda ya isa ya tada su, ba wanda ya isa ya kashe ka, ba wanda ya isa ya baka komi, ba wanda ya isa ya baka arziki, ba wanda ya isa ya baka lafiya, babu komi. Amma sai a zo a yaudari mutane da cewa za a ba su arziki, sai su yadda. Wani sai a zo yana da shanu 100, a ce za a baka maganin shanu, amma kawo shanu 10. Daga nan shanunka sun zama nawa? Sun karu ko sun ragu? Sun koma 90. Daga nan an ragu. Allah Ubangiji ya sauwaƙe. Na'am.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Law kana fihi ma alihatun, da a cikin sammai da ƙasai akwai wani Allah ba Allah shi kaɗai ba, lafasadata, da lamari ya ɓaci an yaƙi. Yanzu inda akwai Allah a sama, akwai wani Allah a ƙasa, da yanzu ba da Ukraine da Rasha da sun daina nasu yaƙin, ko ba haka ba? Da yanzu ana zaunen nan ana zafin nan, sai Allahn ƙasa, sai Allahn sama ya ce shi yau ruwa zai yi, Allahn ƙasa ya ce baya son ruwa yau. Ya za a yi? Idan aka fara rikici da Allahn sama da Allahn ƙasa, wa zai sha wuya? To ga mu a ƙasa, shi wancan yana haɗe da mala'iku da waye, nan kuma yana haɗe da mutane, ya za a yi?
Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Idan da Allah biyu ne, da matsala ta faru ba a san ranar da za ta kare ba. Jama'a, aka samu gwamna biyu a jiha, za a zauna lafiya ne? Ciyaman biyu fa, shugaban ƙasa biyu fa, miji biyu fa, za a zauna lafiya? Ce mijinta biyu a zauna lafiya? To an dinga yaƙi kenan. Kowa baya son a yi tarayya. Duk girman mota ko dukansu direbobi ne, direba ɗaya ne zai ja. In ku aka ce sai sun ja duka, za a shiga kwari. Dole saura dai su haƙura ɗaya ya ja. Duk kowa liman ne, amma liman ɗaya ne zai wuce gaba. Ko ba haka ba? Waya in aka kira, in ka kira ɗaya ta ce busy, ba za ta shigo ba, ce wani yana yi. Kowa bai son tarayya, sai Allah ne za a masa tarayya. To Allah shi kaɗai ne, shi ne abun bauta a sama, shi ne abun bauta a ƙasa. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce akwai wani Allah bayan wannan Allah ɗin, to da abubuwa sun ɓaci. Wa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Rabbil arshi, ubangijin al'arshi, amma yasifuna, dangane da abin da masu siffanta Allah suke siffanta shi. Da haka duk masu siffanta Allah sun shiga uku. Wani ya zo ya ce maka ai Allah ya yi kama da wani farin dattijo mai farin gemu, ya sha fararen kaya, yana zaune akan kujera. Ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Ba abin da ya kama da Allah. Duk wanda ya kwatanta Allah, barnarsa ta kai inda ya kai. Shi Allah laysa kamislihi shay, ba wanda ya kama da Allah, kuma ba wanda ya isa ya kwatanta Allah din. Ya yake ba a sani ba. Allah na da hannu, wani irin hannu oho, amma na yadda. Yana da ido, wani irin ido oho, mun yadda. Manzon Allah ya ce hannun Allah duka dama ne, to yaya dama oho, amma na yadda. Allah yana ji, Allah yana gani, ba irin naka ba, ba irin nawa ba. Ya yake ban sani ba, ka yadda, na yadda, kuma kai ma ka tsaya akan haka. Shikenan, wannan shine aqidatu ahli sunna. Allah ya tabbatar da mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu yi matsaya a nan, in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba.